Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ina kwana.
Kai.
To watan malam ko Bayanin da nake ma magana gaskiya, ni na gaji.
Ana rana.
Duk wanda za ga ya zo gidana fa dai ka ji ya min magana cewa wai in mai addu'a an sace ɗan uwan shi, ta yaya za a mai addu'a dan Allah ya kuɓuta?
To ka ji babu wata addu'a da ake nema? Ko ta yaya za ka samu kuɗi? Ta yaya za ka tsira da mutunci? Ta yaya za ka kaza? Wai kullum sai ka ji ana cewa amma da an sace ɗan uwana, ko an sace ɗana, ko an sace ƙanina.
To.
Wani irin ƙasa muke ciki ne wannan wai?
Arewa.
To amma da kudu ba sa irin wannan abu.
Kudu ba a yi.
Da wuya ga kidnapping a kudu.
To shi ne na zo mu yi shawara. Kawai ka san kudu yanzu ko kiran sallah ka yi, kana fitowa za a ma albashi.
Saboda Allah.
Allah, kana fitowa za a ma albashi a kudu.
Ka san ni ma na zauna a Lagos ɗin nan, na yi zaman Lagos.
To ai lokacin da kai zaman Lagos, ai zaman gala kai.
To ka lokacin ma tuwo tuwo na yi.
Eh, ka yi Ka yi doya Eh,
Na yi solo. da kwai. Na yi wasa da kura. Na yi wasa da biri.
Gaskiya.
Kai ƙarshe na buɗe gidan karuwai. Amma babu riba.
Ba riba.
Shi ne Mafita yanzu ni na samo mana.
Babu. Eh.
Ko ba haka ba?
Eh.
Me zai hana mu haɗu? Mu ƙwace masallacin juma'an garin nan. Ka zama limamin zama na'ibi.
Kana ji? Kuma fa ka kawo shawara.
Ya mana.
To yanzu ya za a kora wannan limamin da na'ibin? Shine shawarar farko.
Allah, ina malam. Malam.
Wannan uban ka wuce.
Ah. Ya, na shiga yanayi ne ban gane kamar wallahi.
Ai ba a gafata malam, irin wannan kake tara a gida kenan.
Ban san shi ba, waye wannan?
Wallahi ina cikin na shiga birkita ni. Gaba ɗaya na ruɗe.
To zauna zauna ka
Ka gaba ɗaya ruɗaɗɗe ne ma.
Ni da samu na ba gurin shi. Zauna ka kauri ne. Zauna zauna. Me yake faruwa?
Na Allah na zo ne a zaɓa mun.
A kan yi can da muna ai sallah akan tabarma.
Muna sallah kan wannan. In ka je ka sha giya. Wanda su aka koya.
Kai A kaka sha mana wannan abun anan, kaka sake ka sha mana wannan abun anan.
Hana su guda yace.
Ita ce.
Duk yadda aka su guda yace.
Na Allah ku zaɓa mun wanne ne daga ciki.
Gashi ne Waye?
Me za a zaɓa ma?
A cikin su wanne zan zaɓa?
Menene?
Ba kuna ganewa ba aka ce.
Muna gane uwar me? Ka gaya mana me?
Dan ubanka mu muke gane me?
Ba an ce kafin mutum ya faɗa ma kun gane ba.
To mu bokaye ne. Bokaye ne, muna da gane wasu abubuwa.
Kai ka ga malamai da manyan riguna ka dinga wai bokaye ne mu.
Mu bokaye ne.
Ai, na yi mafarki ne ai.
Mafarkin me kai?
To, na yi mafarki na zama 'yan biyu. Ɗaya, Ɗaya gwamna, ɗaya shugaban ƙasa, ɗaya kansila, ɗaya ciyaman, ɗaya ministan kuɗi, ɗaya ministan ruwa, ɗaya ministan shayi, ɗaya kuma mai kamfanin wiwi.
Shegiya sholi.
To, wanne zan zaɓa a ciki?
To ina tunanin cewa wannan kamar kai ne zaka zama Buhari na biyu, kai ne zaka fito a kai extra level ɗin nan. Ni fa
Ya yi lissafi lissafi na banza da wofi. Ka ce ka mafarki.
Eh.
Ka zama 'yan biyu. Ɗaya gwamna, ɗaya shugaban ƙasa, ɗaya ɗan majalisa, ɗaya minista, ɗaya kansila, ɗaya ciyaman. Ya ce ɗaya kuma ɗaya kuma ɗaya kuma ina ka ce?
Ka ji ministan shayi, ka ji mahaukaci fa.
Eh, me gonan wiwi.
Gona wiwi. To ai za ka zaɓa. Ɓangaren wiwin za ka zaɓa.
Kada wiwin zaka zauna kawai.
Za ka zama cikakke.
Cikakken dan wiwi ne kai dama.
Ne mana.
Tunda yanzu ka kana shan wannan, ka ga in ka zama mai gonar wiwi, ka ci gaba kenan ai.
Wannan yana nuna za ka zama barmali.
Yawwa.
Nawa ne farashin shi a kasuwa?
Barmali. A wannan kuma ai dai ka je ka tambaye su Baba Mikel. Su suke zuƙatta. Su ne Su suke ibanta.
Wallahi. Yanzu ai to yanzu ma yunwa nake ji ne, na samu ɗumame ne a ciki.
Akwai 1000 a gurin ka?
A ɗumame ba 1000 ba, ba ka ji ne.
Ba ko sisi a gurin ka?
Babu.
Babu.
Ina zuwa malam.
Allah.